Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Talata 26 ga watan uku hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 16 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Gwamnatin Najeriya ta gayyaci babban malamin addinin Musuluncin nan Ahmad Gumi domin amsa tambayoyi kan kalaman da ya yi kan ayyukan 'yan bindiga a ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar gwamnati da ke Abuja a ranar Litinin da ta gabata. Ofishin masu ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ONSA ya tabbatar da tserewar manajan yankin Binance na Afirka Nadeem Anjarwalla. Wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na ONSA Zakari Mijinyawa ya fitar ta ce Anjarwalla ya tsere daga Najeriya ta hanyar amfani da fasfo ɗin da aka yi fasa ƙwaurinsa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Alhaji Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya ba ta biya kuɗin fansa ba don ganin an sako yaran da aka sace a jihohin Sokoto da Kaduna a farkon watan Maris. Ya bayyana haka ne a ranar Litinin a Abuja a ƙarshen taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya, inda ya jaddada cewa Shugaba Bola Tinubu ya bayyana ƙarara cewa bai kamata a biya kuɗin fansa ga 'yan fashi da masu garkuwa da mutane ba don kada a ƙara musu ƙwarin gwiwa. Babban Bankin Najeriya CBN ya baiwa ma'aikatan Bureau de Change BDCs dala 10,000 a kan farashin Naira 1,251 a kan kowace dalar Amurka. Hakan ya fito ne a wata takarda mai ɗauke da sa hannun Hassan Mohammed, daraktan sashen kasuwanci da musayar kuɗi na CBN. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya yi kira ga Ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya IPU da ta yi kakkausar murya ga maido da dawwammamen zaman lafiya a Gaza da yaƙi ya daidaita. Akpabio ya yi wannan kira ne a lokacin da yake bayar da gudunmawar tattaunawa a taron Majalisar Dokokin Duniya karo na 148 da ke gudana a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya da Shugaban Ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta ya amince da wasu tsare-tsare guda biyu da nufin samar da ingantacciyar haɗa kai da samar da ci gaba ga ɗimbin matasan Najeriya. Ministan Matasa Jamila Bio Ibrahim ta bayyana haka ga manema labarai a fadar gwamnati a ranar Litinin. Al'ummar masarautar Aube da ke ƙaramar hukumar Ahoada ta Yamma a jihar Rivers a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne suka fito domin nuna farin cikinsu da kisan Izuma David Odereke, wanda aka fi sani da Solution, wanda fitaccen shugaban ƙungiyar asiri ne da ke addabar yankin. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda PPRO SP Grace Iringe-Koko ta ce Magani ya daɗe a cikin jerin sunayen 'yan sanda da ake nema ruwa a jallo. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da sabon asusun bunƙasa ababen more rayuwa wanda aka yi wa laƙabi da Renewed Hope Infrastructure Fund don sauƙaƙa ingantaccen ci gaban ababen more rayuwa a sassan da ke da matuƙar muhimmanci waɗanda suka haɗa da manoma, sufuri, tashoshin jiragen ruwa, jiragen sama, makamashi, kiwon lafiya da ilimi. Wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da yaɗa labarai Chief Ajuri Ngelale ya fitar ta bayyana cewa maƙasudin sun haɗa da kafa wata sabuwar mota ta zuba jarin samar da ababen more rayuwa don jawo hankulan jama'a da kuma ƙarfafa jari ta yadda za ta kasance mai yunƙuri don ci gaban tattalin arziki.
Jami'ar Jihar Nasarawa Keffi NSUK ta ayyana ranar 26 ga Maris, 2024 a matsayin ranar da babu karatu domin alhinin ɗaliban da suka rasa rayukansu a wani turmutsutsi na baya-bayan nan yayin rabon kayan abinci. Wannan hukunci na ƙunshe ne a cikin wata takarda da magatakardar Bala I. Ahmed na biyu ya sanya wa hannu kuma aka miƙa wa Daily Post. Tsohuwar ministar ilimi Obiageli Ezekwesili ta ce babu abin da zai canza ƙasar nan har sai 'yan ƙasa sun damu da kansu sosai tare da ɗaukar matakin yaƙi da 'yan bangar siyasa da ke nuna cewa su ne shugabanninsu. Tsohuwar ministar ta bayyana hakan ne a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X ranar Litinin. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.